Mu Allah akan Shehu Ibrahim sai ba mu su liman. Mu a gurin mu irin su liman su ne Shehu Tijjani, su ne Shehu Ibrahim. Domin Shehu Ibrahim yana cewa ka je ka kama shehin kai muridi, kar ka yi tsalle. Yanzu misali, muridin da yake nan zawiyan liman Habibi misali, sai je ga wani shehi ya fi liman kuɗi, ya fi liman cin kaza. Ba almajirai haka suke ruɗewa ba? Wani sai tsallake a ne cikin wannan zawiyan ba ciki, sai zai kama hidima a wani wajen wani shehi saboda kwaɗayi kawai, ba wai don Allah ba. Shehu Ibrahim in ka je gurin shi sai ce, "Daga ina ka zo?" In ka ce daga Tudun Wada wani liman Habibi, sai ce, "Koma can ne madadin ka yake." Haka Shehu Ibrahim yake gaya mana. To kai muridi, ka yi haƙuri a gurin shehinka, nan ne madadinka yake. Wallahi in muka ji labari, Shehu Abdulkadir Jelani mai ɗariƙan Ƙadiriyya ya so ya bar Shehu Abdulkadir Jelani, ya so ya bar shi ya dawo ɗariƙan Tijjaniya. Sai ga Shehu Abdulkadir Jelani ya ce mashi, "Kai Shehu, kai Usmanu, kana so ka bar mu ka koma wani wuri. In ka koma ka yi asara, can ba za ka samu ba can, a nan kuma ka rasa. Ka tsaya a nan ne madadinka yake, nan ne madadinka yake." Su ma kaga da suka tsaya wurin Shehu Tijjani suka haƙuri da wuri ɗaya. Idan ka ga mace tana haka, tana zuwa gida gida gida, to ba za ta samu albarkan aure ba, ba ta ba albarkan aure. Duk muridi in yana leƙen shehunnai, yana nan, yana nan, yana nan, wallahi ba zai samu albarkan muridantakan shi ba, saboda bai tsaya wuri ɗaya ba, ya zama mai kwaɗayi, kamar matan da take leƙa gida nan, ta leƙa gida nan. In ta je nan ta yi kwai ta haihu, kowane gida aka ƙirga ga ta da 'ya'ya, ga ta da 'ya'ya, amma ina amfani 'ya'yan? Ba amfani 'ya'yan. To haka mu muridai yanzu muke. Wannan wallahi ba ci gaba ba ne. Muridi ya tsaya inda Allah ya tsaye shi, kai haƙuri, shi ba a cin gyaran Allah. Ko da kuturu ne shehinka, tsaya a gurin kawai. Kuturu ba dai ƙarshen aibi ba kenan, a ce kuturu ne shehinka, to tsaya a nan, wallahi ka huta. Shehu Tijjani, wata rana wasu mutane suka zo wurin Shehu Tijjani, muƙaddamin su ya mutu, suka ce suna so ya ba su muƙaddamin da zai riƙa musu jagoranci, yana musu tajdidi, yana buɗe musu ɗariƙa. Sai Shehu Tijjani ya rubuta kaza, sai ce musu, "Ina wani?" Sai su kama mamaki, wani, ashe wani na ɓarawo ne, ɗan fashi da makami ne. Sai Shehu Tijjani ya ce, "Ku je ku kai mashi takardar nan." Sai suka je suka same shi a dajin da yake fashi. Da ya hango su ya ce, "Ga nama can." An sako an tare su. Da ya sako ya gan su, sai ga ashe yan anguwansu ne. Sai, "Wani, ba na ce ku daina zuwa nan ba dan kuna takaman ku yan anguwanmu ne? Ni ba zan mako, wallahi ba ruwa na yau, yau kan sai na maganin ku." Sai suka ce, "A Shehu Tijjani ya aiko mu." Sai ce, "Wai Shehu Tijjani? Ni na san wani Shehu Tijjani, ina ruwan ɓarawo da Shehu Tijjani?" Sai ce, "Ni ban san wani Shehu Tijjani ba." Sai suka ce, "Ga takardar." Sai ce, "Wani takardar." Yana karɓan takardar ya gama karantawa, ashe a takardar Shehu Tijjani ya yi mashi izinin muƙaddamanci na ɗariƙa, ya ba shi, kuma ya rubuta mashi ma'awwali. Yana gama karantawa sai haske ilahiyya ta bugi zuciya, sai faɗi a nan gurin ya suma. Yana faɗi ya suma, sai ga ɓarawo ya taso yana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nan take ɓarawo ya canza. Kaga sibgatallah, wa man ahsanu min Allah sibga. Kaga karama ta canza shi nan take, karama ta canza shi. Sai ga ɓarawo ya zama liman, ya zama muƙaddami. Shine ya zama muƙaddami, halifan Shehu Tijani ya zama, radiyallahu ta'ala anhu. To saboda kar ka ga kayan Shehu Tijani ka ce wai yana da aibi, ka bar mashi abin shi, ya san aibin, ka bar mashi abin shi kawai. In ka ga muƙaddami yana wani hali mara kyau, muƙaddami Shehu Tijani bai gaya maka cewa baya son shi ba, ko kuma Shehu Ibrahim bai gaya maka cewa baya son shi ba, ka bar shi haka kawai. Balle sha'anin waliyai, abin tsoro. Wani mutum waliyi ne, in dai ya yi addu'a an gama, duk abin da ya gaya ma Allah, Allah yana karɓa. Wannan waliyi yana da ɗa, ɗan shi an haife shi bai da lafiya, an yi magani, an yi magani.